Yanzu rayuwa ba irin da bace. Na zauna na yi tunani, na hanga, na hango, na duba, na leƙa, na gano cewar wannan rayuwar ba madogara bace. Duniya ba matabbata bace. Duk wata haya gaga da faɗa da waye wallahi ba zai kai wa mutum gaci ba. Haƙuri da salama mun sa ranmu to shine za mu cimma ribar zaman duniya. Ai ka fahimce ni.
Haka ne.
Duk kwanta yi maka wani abu yanzu da Allah mu dinga haƙuri, ko in ce yi mana mu dinga haƙuri mu bar wa Allah.
Umma, dama rayuwa ce, duk mutumin da bai ji bari ba ai zai ji hoho umma. Kuma in nasiha bata jiya ba, duniya za ta jiya ma ka gani. Ni kaina umma, wannan abubuwan da kika ga ina yi a rayuwa ban san ina yin su ba. Kawai ni ma dai ina yi. Kuma gashi nan ki duba fa ki ga umma, irin wulakancin da aka yi mana, mun je mun taba wanda ba shi da haƙuri. Ki duba ki ga irin wulakancin da aka yi mana a cikin station, kina kallo wanda ma.
A'a a'a, ai ba kuka za ka yi ba, a wannan da kai ne muke yi. In kai kuka ni ma na barke kuka zai rarrashe mu. Ai haƙuri za ka yanzu mu kamo bakin zaren. Bakin zaren ku shine duk wanda ita ba mu mu bar wa Allah. Shine dai, saboda haya gaga da abu ba ta kai wa mutum wallahi da lahira da alheri. Saboda haka abin da isa kaga duk wannan abin da ake tabar gazar wanda an taba mu ba ma kyalewa, duk jahilci ne yake janyo haka da rashin aikin yi. Yanzu da a ce kana zuwa a islamiyyar nan, kai kanka sai kaga ka zama cikakken mutum. Shawara ta ita ce a koma makaranta, a nemi sani, a san fari, a san baki, a san ja, a san kore, abin da ya kamata kenan, a san sama, a san ƙasa, a san daidai, a san bebe.
Ba kuma in Allah da magana.
Daga nan kuma sai a yi aiki.
A'a umma, banni dai in fara zuwa makaranta, domin ba a bautawa Allah sai ka san shi. In je in nemi sani, in san Allah, yadda zan yi bautarsa da yadda zan yi al'amarin rayuwata. In na san wannan sai na faɗa kasuwanci, sai na san wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Gaskiya ne kuma. To haka ne. Allah ya maka albarka.
Amin da annabi da
Ni ta haƙuri da rayuwa, rayuwa wata ran ma ba mu ba ne wallahi.
Allah.
Ni ta barin komai ga Allah.
Allah ya yanzu dai ki duba ina baba. Nan muke tare da shi baba. Nan muke tare da shi.
Kamar ba a yi shi ba a rayuwa.
Yana ya nuna mun ƙauna a rayuwa.
Ni kaina na shakuwar rabin rashin mai gidan nan nawa ta girgiza ni.